Kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko.
Yes, come in. Shigo mana, abu da yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Dr. Bashir, lafiya?
Lafiya ƙalau. Ah, ya na ganki kaɗai, ina Amina?
Lallai dakta, akwai abin da yake damun ka. Ka san yau kwanan ta 4 ta riga ta ɗauki hutu.
Kai. Akwai gajiya sosai a jikina, na ga alama. In ba tashi ne ba zan iya samun matsala.
Gaskiya dai ka san rai dangin goro. Dama na gama ne na ce ko za ka ɗan ajiye ni a hanya.
Ba damuwa, jira ni gurin mota.
To.
Salamu alaikum. Maimuna. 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 Me yasa ki? Me yasa ki?
Assalamu alaikum. Dakta, ka ce in jira ka, ina ta jiran ka a waje.
Ni na ce ki jira ni?
Eh, kai ka ce.
Zan fita wani guri Allah.
Allah ka yi haƙuri. To ko wani abu ne ke damun ka?
Ni? Fita rana ki wani guri Allah. Kuma ke ji ne?
Allah ya baka haƙuri.
To miki damu ne?
Eh, likita bokan Turai, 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 likita bokan Turai. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko. Eh, likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko mai irin halinsa Ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko.
Lafiya my doctor?
Me ya faru?
Na kaman kana kuka ne.
Kuka kuma me zai haɗa da kuka? Na shigo na dariya kice ina kuka.
Kuka kake ba dariya kake ba, me ya same ka?
Me yake damun ki ne? Wannan wani irin hauka ne haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kake yin ashir?
Muna yare, ina faɗin wani magana daban kina wani magana daban. Me zai haɗa da ashar ana zaune lafiya?
Akwai wanda ya taɓa ka, tun da nake da kai ban taɓa ji kayi ashir ba.
Anya, lafiyan ki kuwa?
Ɗingishi kuma kake yi? Wallahi ɗingishi kake yi. Baka gani ba? Lallai yau akwai wanda ya taɓa min miji ba lafiya ba. Na san wani ne ya taɓa min kai, amma ka yi haƙuri. Ka ji? Ko don kwalliyar da na yi maka.
Ina kwalliyar take? Zan ce Allah. Da na shiga ga zama kan Allah. Wannan ba miki magana ba. An gaya miki kazama an faɗa. Da Allah ka ce da Allah ki wani wuri.
Ruwa zan ɗebo maka?
Eh.
Bari na je na kawo maka. Lafiya me ke damun ka ne?
Mutum a cikin ɗakin ki. Ana mun kiran sunana ana dariya. Waya ci?
Sunanka ake kira?
Eh.
Ba kowa a cikin ɗakin, kai kaɗai ne.
A'a, ban gane babu kowa ba. Kai da mutum a cikin ɗakin.
Na da mutum. To zo mu je cikin ɗakin na gani.
Mu je ina?
Ciki mana.
Wata. Ni?
Wai me yasa kake yin abu ne kamar da aljanu suka shafe shi?
Irin aljanu?
In mana kana abu kamar aljanu sun shafe ka.
Babu wani maganar aljanu. Ni na ji bai na ji ba.
To na ce ka zo mu je ɗakin da duba na gani.
Wa? Kai. Anya ko dai. Ko.
Gaskiya an samu matsala. Ga maganin ciwon kai. Idan ka sha insha Allah za ka samu sauƙi.
Wannan abunan jini ne ai.
Jini kuma? Wani irin jini?
Eh mana, ba kya gani gashi kina ganin jini ne?
Ruwa ne ba jini ba ne, ka sha.
Jini ne wallahi.
Muna.
Na'am.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Ya jikin naka?
Ni na ce miki ban da lafiya?
Jiya ka ce min baka jin daɗi.
Ba ki ji ba dai, ni lafiya na ƙalau.
To ina ganin ce ɗin ban ji ba.
Da alama. Dan Allah ki tashi ki haɗa min breakfast da wuri. Ina so in yi wanka zan je aiki.
To. Ka manta yau Asabar?
Yau Asabar?
Yau Asabar mana. Ka ɗauko wayanka ka duba.
Haka ne kuma kin fi ni gaskiya. So yanzu bari in je in gaida Hajiya. In ya so abincin mace anjima tunda yau weekend ne.
To dan Allah in ka je ka ce ina gaida ita. Ya Allah, ka yaye wa mijina dukkanin abin da yake damun shi, ka kare shi daga dukkanin cutarwa ta mutum ko ta aljani. Allah ka tsiratar da shi daga sharrin halitta. Amin ya Allah.
Ka cuce ni, ka cuce ni, ka yaudare ni, ka zalunci rayuwata. Wallahi Allah sai ka sake ni, don ba zan taɓa zama da fasiki irin ka ba.
Duk abin da kika faɗa, kina da ƙwaƙƙwarar hujja a kaina. Amma ki sani, ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Zan iya aikata komai, amma don Allah, don Allah ki yi haƙuri, ki yafe min.
Yafiya? Wannan kalmar ta daɗe da gogewa tsakanina da kai, ba za ta taɓa tasiri a cikin zuciyata ba. Wallahi Allah sai ka saki ina koma gidanmu.
Ni dai gaskiya ba zan iya sakin ki yanzu ba. Ina son ki, ba zan iya rabuwa da ke ba. Don Allah ki yi haƙuri.
So, ai ba zancen so tsakanina da kai. Ko kunya baka ji ba kalli ƙwayar idanuwa na ka ce kana so na? Wallahi Allah sai ka saki ni na koma gidanmu.
Duk abin da za ki ce, ki dai yi haƙuri, ina son ki, ba kuma zan iya sakin ki ba.
Allah ya isa tsakanina da kai, wallahi Allah sai ka sake ni na koma gidanmu. Wallahi Allah sai ka sake ni, ko kana so ko baka so, wallahi Allah sai ka sake ni.
Assalamu alaikum.
Ah, barka zuwa.
Ya aikin? Alhamdulillah. Dr. Bashi nake nema.
Eh, da yake ka san weekend baya zuwa wajen aiki.
Shit. Neman sa nake ruwa a jallo. Ina zan same shi?
To mu ma dai mun kira nan basu, mun kira nan basu ba ta shiga. Amma da yake weekend yana gida yana huta.
Ok, to shikenan. Nagode.
Waye? Shigo mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ina malam?
Lafiya lau, bai zama lallai ki sanni ba. Likita nake nema. Yana nan?
Baya nan.
Larura ce, neman sa nake ruwa a jallo. A ina zan same shi?
Ya je gidan mahaifiyarsa.
Ya salam. Ok, to shikenan. Nagode.
Wannan irin rashin hankali ne. Ka shigo wa mutane cikin gida ba izini. Wa ma ya san daga ina yake? Amma ya ce larura ce. Allah ya sauke.